Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sabon sirri, mun zo muku da sabon laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, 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 wannan sirrin naku ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, to wannan sirrin naka ne. Dukkan mace 'yar kasuwa da kike yin harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, wannan sirrin naki ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka fatahi na samun kwastomomi, idan kana so Allah ya maka janibi na samun jama'a, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to kai amfani da wannan sirrin, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka in sha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki fatahi na samun kwastomomi, idan kina so Allah ya miki janibi na samun jama'a, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki in sha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na kasuwa mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, in har kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka fatahi na samun kwastomomi, idan kana so Allah ya maka jalabi na samun jama'a, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to kai amfani da wannan sirrin, Allah zai maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanka na tireda siyayya, ko supermarket ɗinka, ko restaurant ɗinka, ko inda kake siyar da motoci, ko inda kake siyar da wayoyi. Allah zai ta kawo maka kwastomomi gabar da yamma, kudu da arewa in sha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki fatahi na samun kwastomomi, idan kina so Allah ya miki jalabi na samun jama'a, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, idan kina so Allah ya miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanki na tireda siyayya, ko supermarket ɗinki, ko restaurant ɗinki, ko inda kike sayar da motoci, ko inda kike sayar da wayoyi, to ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki da yardar Allah. Domin wannan mujarrabin sirri ne na kasuwa, mujarrabin laƙani ne na kasuwa mai ƙarfin gaske da yardar Allah. To shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine, idan namiji ɗan kasuwa kana so za ka yi wannan sirrin, ko mace 'yar kasuwa kina so za ki yi wannan sirrin, to da farko ko mace ko namiji, mutum zai tanadi farar takarda, zai tanadi tawada. To mutum sai ya tafi jeji. Idan mutum ya je jejin nan, sai ya ciro itacen lalle. Da mutum ya ciro shi yana ɗanyen nan nasa, sai mutum ya feƙe shi, sai ya zama alƙalami. Kamar yadda ka ga an yi wannan rubutun, haka za ka rubuta a jikin farar takarda. Kamar yadda kika ga an yi rubutun nan, haka za ki rubuta a jikin farar takarda. To ko mace ko namiji, bayan mutum ya rubuta, sai mutum ya naɗe wannan takarda, sai ta zama layi. Idan ta zama layin nan, to sai mutum ya ajiye ta.
Zai bari sai ƙarfe 1 dare. Idan ƙarfe 1 daren nan ya yi, to ko mace ko namiji sai mutum ya tashi sai ya alwala. Bayan mutum ya alwala nan, sai mutum ya zai yi sallan nafila raka'a biyu. Raka'ar farko za a karanta Fatiha, sai a karanta Suratul Waqi'a gaba ɗayanta. Raka'a ta biyu ma za a karanta Fatiha, sai a karanta Suratul Waqi'a gaba ɗayanta. To ko mace ko namiji, bayan mutum ya yi sallama sai mutum ya yi istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. To bayan mutum ya yi, sai ko mace ko namiji sai mutum ya ɗauko wannan layar sai ya ɗaura ta a saman carbinsa. Bayan mutum ya ɗaura, sai ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi ya Rabbi, ya Rabbi sau uku. Bayan mutum ya faɗa sai ya ƙudurta niyya, sai ya faɗi ya Rabbi Allah zan yi wuridin. Mun manta a tsakiyar hatimin nan za a sa annasu, annasu a tsakiyar hatimin nan za a sa annasu lokacin da aka rubuta, mun manta ban faɗa ba. Yau za a sa annasu a tsakiyar hatimin nan. To bayan mutum ya ɗaura a saman carbin nan sai ya faɗi ya Rabbi, ya Rabbi sau uku. Bayan mutum ya faɗa sai ya ƙudurta niyya, sai ya faɗi ya Rabbi Allah zan yi wuridin bismillahi ya hayyu ya qayyumu. Da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. Allah ka mun farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka. Allah ka buɗe ma, Allah ka buɗe ma. To ko mace ko namiji sai mutum ya yi wuridin bismillahi ya hayyu ya qayyumu 3000 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za a samo zakaru guda uku manya sai a yanka sai a yi sadaka. Ita kuma wannan layar sai a je jikin randa ta ƙasa ya toni rami sai a binne ta. To wannan sirrin dukkan ɗan kasuwa namiji ko mace dai wannan sirrin, to mutum zai ga buɗin da bai taɓa gani ba in sha Allahu.